Hira da Aliens kashi na biyu. A wannan bidiyon ci gaban intabiyu ta ɗaya ce wadda aka yi wa mutumin wata duniyar wato alien. Domin jin tambayoyin farko da ma wasu labaran al'ajabin, birkita bidiyoyinmu da ke wannan tasha. Wannan bidiyon da na ɗaya da na ukunsa wani ɓangare ne na Project Blue Book, wato atisayen shuɗin littafi wadda sojojin saman Amurka suka gudanar don yin bincike a game da mutanen wata duniyar tare da shu'uman jiragensu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara. Za ka iya magana?
Eh oga, zuwa wani ɗan lokaci.
Ko kana jin tsoronmu? Saboda ya kamata a ce kana ji. To shi kenan dai, ka ce ka zo daga shekarun gaba, kuma ku ne jinsin da suka samu daga mutane. Amma duk da haka ka ce ku ba mutane ba ne. To a ciki wanne ne gaskiya? Ku kun samu ne daga mutane ko kuma ba haka ba?
Mu ne dai sakamakon canjin jinsin mutane. Amma dai ba za mu iya haihuwa da jinsin mutane ba. Haka ne ya sa muka zama jinsi masu zaman kansa.
To ya aka yi ka iya yaren Turanci? Ka amsa min. In kuma ka ƙi, to ka san sauran. Ka fahimta kuwa? Yanzu faɗa min. Ya aka yi ka iya yaren Turanci?
Koyon yarenku abu ne muhimmi domin samun damar fahimtar ku.
To kuma kawai sai ka zaɓi yaren Turanci. Saboda kawai kana da tsabar wayo.
A alaƙance ma iya cewa haka ne.
Ka ce kun san asalin duniya, amma ba ka yi mana ƙarin bayani ba. To zan ƙara tambayar ka, ta ya aka halicci duniya?
Ba na zaton za ka iya fahimta ko amincewa.
Da gaskiyar ilimin samuwa.
Kawai ka amsa tambaya.
Duniya ba halittarta aka yi ba.
Amma dai ka san ba za a ce ta samu ne daga babu ba ko?
Wannan gaskiya ne.
To ka ji aiko? Iya mahalicci ne zai iya halittar abu daga babu.
Ita babu a ma'anance babu ita.
To fa.
To ai ita kanta babun ba za ta samu ba. Abin da ya rage dama samamme ne kawai. Ita kuma samuwa ba ta da adadi. Ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe.
Dakata, amma ai ka ce duniya na da asali.
Haka ne.
To na kama ka, ka yi ƙarya.
To ai ita wannan duniyar ba ita ce samuwa ba. Ita wani ɗan ɓangare ne na samuwa.
Ka fara faɗar shirme, yanzu faɗa mana ta ya aka samu duniya tun farko.
Wannan duniya ta samu ne ta farat ɗaya, kuma babu makawa za ta ci gaba da dawwama. Duk abin da ka sani zai iya faruwa ko yana faruwa ko kuma ya faru. Har da ita kanta duniyar. Duniyoyi ba za su ƙirgu ba, amma a cikinsu babu wadda za ta iya samar da rayuwa irin wadda muka sani. Wannan duniyar ita ce kawai ta dace da rayuwa, kuma take iya samar da abin da rayuwa take so.
Kenan kana nufin rayuwa kawai ta samu ne?
A wannan duniyar haka ne. Rayuwa kamar yadda kuke kiranta a wannan duniyar babu makawa a cikin sinadaran wannan duniyar.
Kana faɗa min cewa mun wanzu ne babu wata ƙa'ida?
Eh, haka ne. Wannan duniyar ba ta da bambanci da abin da kuke kira rayuwa.
Kamar ya?
Rayuwa za ta iya ƙarewa a wannan da ma kowace duniyar, bisa ga dalilai da dama.
Kamar wanne?
Kamar abin da kuke kira fashewar tauraruwa, ko faɗowar harshen rana, ko faɗowar dutsen sararin samaniya.
Kenan duniya ba ta damu ba idan mun mutu ko mun rayu.
Haka ne.
Ko da sakan ɗaya ban yarda ba, ɗan adam ya wuce a ce haka kawai ya samu.
Kamar yadda na faɗa cewa ba za ka iya ɗaukar gaskiyar ma'anar samuwa ba.
To ai in har aka ce babu ma'ana a samuwarmu, to ita kanta duniyar ba ta da wani amfani.
Wannan haka yake.
To idan babu ma'ana a samuwar duniya, to me amfanin samar da ita?
Akwai ma'ana.
Ka ƙara kama kanka.
Ma'ana rayuwa a zuci.
A'a a'a, ba zai yiwu ka yi rayuwar da babu ita ba. Kwata-kwata ba zai yiwu ka yi rayuwa wadda ma'anarta shiryayyiya ba ne.
Irin halittar ku kuna son ma'ana. Irin wannan ma'anar taku tsarin tatsuniya ce. Ba gaske ba ce.
To meye ma'anar?
Ma'ana ita ce wadda kuke samarwa kanku.
To mu ci gaba. Ka ce mu mukan mutu a matsayin jinsi, yanzu gaya min yaushe za a fara yaƙin makamin ƙare dangin. Nan ne ƙarshen kashi na biyu, a saurare mu za mu ci gaba a bidiyo na uku.